بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 26 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1433, daidai da 11 ga watan Nuwamba shekara ta 2012. Wannan shine kaset na huɗu daga cikin jeren giyar kasusuwa da ne wata ke da A Daidaita Sahu. Manufar waɗannan kasusuwa ita ce karantar da al'ummar musulmi da kuma tunasar da ainihin malamai da ɗaliban ilimi waɗanda suka karanta kuma suka karantar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ingantattun hadisan nan da suka zo cikin Bukhari da Muslim da Sunan Abi Dawuda da makamantan waɗannan, waɗanda ke tabbatar da daidaita sahu a cikin sallah da haɗa kafaɗa. Manufa farko ita ce tunasarwa dangane da waɗannan hadisai da kuma yi musu kyakkyawar fahimta a bisa fahimtar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fassara su da kuma fahimtar da sahabbai suka yi wa hadisin Annabi kuma ya amintu da su akan haka. Manufa ta biyu, amfani da wannan kaset a matsayin wata kafa ta ƙara yin bayani dangane da ma'anar da'awar da ni da makamantana muke a yau a duniya, cewa muna kiran musulmi ne zuwa ga bin Alkur'ani da sunna, amma a bisa fahimtar salafus salih. Wanda dukkan sauraron waɗannan kasusuwa ko wannan kaset, to ina ba shawarar ya nemi na ɗaya da na biyu da na uku. Insha Allahu ta'ala wannan shine na ƙarshe. Waɗannan bayanai dukkaninsu na jingina su ne a sabon bugun littafin Umdatul Ahkamul Kubra, wallafar babban malami Al'imamu Abdulghani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi Al-Jamma'ili, wanda ya rasu hijira Annabi na da shekaru 600 kenan yau, kwatankwacin shekaru 800 da ɗoriya da rasuwar shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Tahqiqin da Profesan hadisi Profesa Samir ibn Aminu Zuhairi yi wannan littafi, sannan kuma ta'aliqat da yake karanto, wato da ya rubuta, wato sharhohi da ya rubuta, su ne ainihin babban muhimmancin abubuwan da muke jawo hankalin ainihin jama'a a kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Karatu ya yi karatu har mun kai shafi na 89, wanda insha Allahu ta'ala a yau za mu karkare a zuwa shafi na 90. Idan ba ku manta ba, bayan da malam ya gama kawo hadisan daidaita sahu, ya kawo kuma yadda Annabi yake nufin a daidaita sahu, ya kuma daidaita waɗannan hadisai da fahimtar da sahabbai suka ainihin yi musu, cewa ashe haɗa sahu, abu na farko ana nufin a tsai da ƙafafuwa su fuskanci alƙibla. Abu na biyu, kowane musulmi in ya zo ya jingina sawun shi tare da sawun ɗan uwan shi musulmi, ba da ƙuntatawa ba, ba da matsawa ba, wato kai kada ka ƙuntata, shi ma kuma kar ka ƙuntata mishi. Ina son ku ba da muhimmancin wannan, domin galibin waɗanda ke ƙoƙarin kuma raya wannan sunnar, wani lokacin za ka ga a ƙuntace suke sallah ko kuma suna ƙuntata wa wasu. Wannan kuma ya saba ma hadisin, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku tausasa wa 'yan uwanku. Bayan wannan da malam ya gama kawowa, sai kawo cewa amma an samu wani marubuci a zamanin nan ya yi rubuce-rubuce waɗanda yake nuna cewa a'a, waɗannan hadisai ba ma'anarsu kenan ba, cewa sai an haɗa sahu da sahu, sai an haɗa kafaɗa da kafaɗa, sai an yi saitin wuya da wuya, sai an yi saitin gwiwa da gwiwa, idan ƙafa da idan ƙafa. Ya ce abin da kawai hadisan ke nufi shine kawai ba da muhimmanci dangane da haɗa sahu, amma yin wannan siffofin to ƙari ne, bid'a ce, kuma shishigi ne da zaƙewa a cikin ainihin fahimtar sunna. Muka ji malam ya mai da martani dangane da wannan magana, sai ce to kaga abin da ya ja wannan mutumin ya ɓata ko?
Shine ya ɗauki asalin hadisan ne a bisa fahimtar shi, amma bai ɗauki hadisan a bisa fahimtar da Annabi ya fassara su da kuma fahimtar da sahabbai suka yi wa hadisan ba. Mun yi wannan karatu mun ɗan gota wurin kaɗan, sai ainihin lokaci ya ƙure mana, don haka zan ɗauko daga inda ya ce: Tanbihun. Min ajli zalika kanat da'watuna la ta'tamidu ala alkitabi was sunnati faqat. To saboda tsoron irin wannan wauta da kuma tsoron irin wannan kuskure da kuma tsoron irin wannan mummunar fahimta wa Alƙur'ani da hadisi, ta ya kasance mu da'awarmu to ba ta dogara ne akan Ƙur'ani da sunna ba kaɗai, kama yalhaju ghairuna bizalika, kamar yadda wasu mu suke fitowa ƙarar suke faɗin haka, bi ikhtilafi tijahatihim, da saɓanin manufofinsu, wa manahijihim, da kuma saɓanin tafarkinsu. Mabambantan ƙungiyoyi da ɗariƙu da mutanen movements, wato waɗanda ainihin suke nuna su 'yan zamani ne, kansu ya waye, don haka su suna kafa ƙungiyoyi ne na 'yan digiri da ƙungiyoyi ne na matasa da makamantansu. Dukkaninsu da saɓanin manufofinsu da sunayen ƙungiyoyinsu, za ka ji suna fitowa ƙarara suna cewa suna kira zuwa ga Ƙur'ani da sunna, suna aiki da Ƙur'ani da sunna. To mu da'awarmu, in na ce mu, ina nufin mu su Muhammad Awal Adam da aka fi sani da Albani na Zaria. In na ce mu, mu 'yan salafiya. In na ce mu, ina nufin mu ɗaliban Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. Mu kam wa innamal kitabu was sunna wa ala fahmi salafi salih. Mu da'awar mu ta dogara ne akan Ƙur'ani da sunna da kuma fahimtar magabata na ƙwarai. Malam ya ce: wala yadhunnu dhannun annahu laysa ala hadha alqaidi fahmu salafi salih dalilun. Kada fa wani ya taɓa zaton cewa wannan ƙaidin da muka yi cewa dole a fahimci Ƙur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, kar ka taɓa zaton cewa wai wannan maganar ba ta da ainihin dalili. Bal alaihi adillatun min kitabillah wa sunnatin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Akwai dalilai masu yawa daga littafin Allah da kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Na daga cikin dalilan Alqur'ani: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wanda duk yake saba wa manzon Allah bayan gaskiya ta bayyana, bayan hujja ta bayyana gare shi, yake bin wata hanya wadda ba ta muminai ba, to za mu lazimta mishi abin da ya nema wa kanshi na ɓata. Tun da dai ɓata yake nema, to bari mu bar shi ya ɓata a nan duniya kenan, a ranar lahira ko mu saka shi cikin wutar jahannama, tur a ce jahannama ita ce makomashi. Ita wannan ayar tana faɗakar da musulmi akan cewa lallai ne duk abin da za ka bi na Alƙur'ani ko na sunna, duk abin da za ka bi na musulunci, to dole ne ka dawo kan shirya Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Bari in ɗauko muku misali wanda ne magana a jiya, sai in haɗa muku da tafsirin ayar don ku fahimci me nake nufi a taƙaice. A jiya ne magana dangane da ruƙuya. Idan yanzu aljani ya kama mutum, ko aka yi mishi asiri ko kambin baka ko wani tsafi, in aka gabatar da shi wurinka a matsayinka na malami, sai ka ɗauko aya Alƙur'ani cewa Annabi ya ce a karanta Ayatul Kursi, sai ka karanta, shikenan sai ka tofa mishi, ce man habbatu sauda duk ka kawo ka bayar. Sannan ka ga Ayatul Kursi ka karanta, ko Fatiha ka karanta, ko kul wallahu, ko Falaki, ko Nasu, duk wannan Qur'ani ne. Habbatu sauda da ka kawo ka bayar, hadisi ne a cikin Bukhari ya tabbatar. Abin da kai kenan ana kawo shi. To sai mu ce na'am, kaya aiki da Alqur'ani da sunna, amma baka bi shari'a Annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi in ya aje mutum zai mishi ruqya ko zai karya mishi asiri ko makamantan haka, sai ya fara da wa'azi.
Sai ya bincike shi dangane da wasu abubuwa tukuna waɗanda ke tattare da shi, ko na shirka ko makamantan haka, domin ya gyara, ya ba shi shawara, ya wa'azantar da shi. To sa'an nan sai ya mishi ruƙuyar. Don haka wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kafin ya yi ruƙuyar, idan ya haka buƙata ta biya, sai zama ma an wadatu daga yin ruƙuya ɗin. To kaga yanzu wancan da ka ainihin kama goshin shi ka karanta mishi Ayatul Kursi, daga zuwa kai mishi duk waɗannan abubuwa, sai mu ce na'am, ka aiki da Alƙur'ani, habbatu sauda, ka aiki da sunna, amma kuma ba haka Annabi yake ba. Don haka wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, to kaji, amma ba za a ce kayi bid'a ba sai in shiriya ta bayyana gare ka, sai an samu wani malami na sunna ya gaya maka. Amma fa yadda ka ɗauki hadisan ka ɗauki hadisan haka tsura su kai aiki da su ba tare da ka dubi shi Annabi in zai yi yaya yake yi ba, to shi kenan sai a ce gaskiya ka yi ganganci. Amma baka samu wani malami ya bayyana maka ba, iya abin da ka iya kenan. Na'am, abin da kai yana nan a kuskure, amma kai ba abin zargi ba ne a kai. Sai dai kuma ana ce da kai ka rinka tafiya kana nemo ilimi wurin masu shi. Ko kun fahimta jama'a? Allah ya ji kan Alkali Abubakar Mahmudu Gumi. Duk wanda ke sauraren shi, ko da bai san shi ba, a dukkan sanda zai fara karatun Bukhari da Muslim har ya rasu, sai ya buɗe da wannan ayar. Idan ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi, sai ce kuma ba za ka fahimci Ƙur'ani da hadisi ba sai ka bi fahimtar magabata, sai cike da wannan aya. Sannan sai ce Buhari shine mafi ingancin littafi da aka rubuta. Wannan shine tushen salafiyanci a Najeriya, wanda wani mara kunyar yaro wai ya kira Abubakar Gumi shine tushen wahabiyanci a Najeriya. Wallahi kalmar ba ta mana zafi ba, amma na ce mishi mara kunya ne saboda ya faɗi ne da nufin rashin kunya. Domin na'am, wannan wahabiyanci ne, kuma alhamdulillah, mun gode Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu wahabiyawa ne. In kana tabi'u Ahmadin mutawahhiba fa ana al-muqirru bi annani wahabi. Idan dai mabiyin Alwahabu shine ba wahabiye, wallahi jama'a ga ɗaya kun samu, ni ina tabbatar muku da cewa ba wahabiye ne. An fi sharika anil ilahi wa laysa li rabbun siwal mutafarridil wahabi. Ina kore shirka ga Allah, kuma wallahi ba ni da wani ubangiji sai ƙwaya ɗaya, wannan Alwahabu ɗin. Wannan gaskiyar lamari haka ne. Mu ko abin da muke cewa da kalma ta ladabi a matsayinmu na ɗaliban ilimi ga wannan bijimin malami wanda duniyar zamanin shi ta shaida ko shi waye, abin da muke cewa Abubakar Gumi shine tushen da'awa ta salafiya a wannan zamanin a Najeriya. Wannan ita ce kalmar gaskiya cikin mutuntawa, ba cikin rashin kunya ba. Amma in ka faɗi cewa Abubakar Gumi shine shugaban ko cibiyar ko shi ya assasa wahabiyanci a Najeriya, ko kaɗan ba kai kuskure ba, sai dai da ike da uslubi ne na cin mutunci da rashin kunya. To wannan kuma kam, domin a bisa manhajin da mu malaman mu Ahlus Sunna suka yi mana tarbiyya, ba mu cin mutuncin wanda ya kasance malami ne, ko da muna da bambancin ƙungiya ko ɗariƙa ko manhaji ko mazhabi da shi. Idan abin da ya ba mu yadda ba, na'am, za mu iya bayyana ba mu yadda ba, amma da uslubi na mutuntawa. Ni da ka ganni ɗin nan, duk da yabo da zan yi wa Abubakar Gumi ko nake mishi, amma akwai abubuwan da in yayi su kuskure ne, zan tabbatar da cewa kuskure ne, kuma ko kaɗan wannan baya nuna cewa yanzu na dawo na rena shi. Don haka gaskiyar lamari, Abubakar Gumi shi ne ainihin uban da'awar salafiya a wannan zamanin. Kusan za mu iya cewa wannan ayar tun ba mu kai ta ba a Alkur'ani muka haddace ta a bakin Abubakar Gumi: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ni dai tun ban kai ta ba, ban san a ina ma take a Qur'ani ba.
Tun ina ɗan tsigigi da ni nake jin ta a bakin Abubakar Gumi har na haddace ta, kuma kullum zai kawo ta ne sharar fage ga karanta hadisi don ya nuna, amma fa hadisan ko ka karanta su ba za ka fahimce su ba sai in ka bi shiriyar da sahabban nan suke a kai. Su ne kullum yake kira malaman farko. Su ne mai risala da ya zo a farko-farkon muƙaddimar risala ya ce ainihin abi salaf wattiba'u salafi waqtifa'u atharihim. Ya ce a rinka bin malaman farko, a farinka tsayawa inda suka tsaya, ka a ƙara giya, ka a ƙara kuloci, a tsaya inda waɗannan suka tsaya. Idan aka gaza ko aka ƙara, to matsala ta faru. Saboda haka gaskiya mu da ke da'awa, mu muna da'awa ne zuwa ga bin Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar malaman farko. Don haka duk abin da muka gani a cikin Alƙur'ani ko a hadisi sai mu ce to amma yaya shiriyar Annabi take wajen yin abin? Bari muku ƙaramin misali dangane da wannan. Ƙaramin misali dangane da wannan shi ne, kowa ya san ɗan wake da mai da yaji idan ya haɗu aka ɗauke shi aka ci, ana samun ƙoshi da gamsuwa da biyan buƙata. To kuma akwai hanyoyi da yawa da za a bi a kai ɗan wake da mai da yaji cikin baki. Akwai hanyar cikin ciki, daga cikin hanyoyin akwai baki, daga cikin hanyoyin akwai kunne, daga cikin hanyoyin akwai ainihin hanci. To idan ka ɗauki ɗan wake da mai da yaji ka bi da shi ta hanci, in ka tura shi a hankali zai kai ciki har ka ji ka ƙoshi. Amma kaga baka bi shiriyar Hausawa wajen cin ɗan wake ba, don haka ɗan waken nan zai baka wahala kuma za ka yi nadamar cin shi. Amma fa ka ci kuma ya kai cikin, amma shiriyar ce baka bi ba. Amma ɗan waken ka ci da man da yaji har da magin shi. Idan kun fahimci wannan, hakikanin abin da muke gaya wa mutane bai wuce wannan ba. Shine duk abin da ka zo za ka yi, ka dubi to shi abin, eh haka ne, ana sanya wa mota man fetur, amma a ina ake sa mata, a tanki ko a lagireto? A tanki. To in ka ɗibi fetur ka zuba a lagireto, ka ɗibi injin oil ka zuba a tanki, ka dubi cikin injin kuma sai ka zuba ruwa, duk abin da mota ke buƙata ka zuba ko baka zuba ba? Amma baka bi shiriyar baturan da ya kera ta ba. To jama'a, abin fa da muke kira zuwa gare shi bai gaza wannan ba. Lallai ga man fetur, lallai ga injin oil, lallai ga ruwa, to haka lallai ga Ƙur'ani ga hadisi ka yi aiki da su, amma shi Annabi ɗin ya yayi aiki da su? Sai baka waiwayi wannan ba. Almajiran shi da ya fara yayewa daga makarantar, yaya suka yi aiki, yaya suka fahimta, wacce fahimta ya ɗaura su a kai, wacce fahimta ya gansu a kai ya rabu da su? Duk sai baka waiwai wannan ba gaba ɗaya. To shikenan, gaskiya ba tare da dukkan wata kara ba, a wurin mu ka ɓata. Sai ka ce a in yi aiki da Ƙur'ani da hadisi ku ce na ɓata? Gaskiyar lamari mu abin da muke cewa ma fa ba da Ƙur'ani da hadisi ka yi aiki ba, ka yi aiki da hankalinka ne kawai. Domin dukkanin wanda ya sai na'ura zai aiki da ita, sai ya binciki waɗanda suka san yadda ake aiki da ita. In ba haka ba, sai ya karanci takardar da ke bayyana yadda ake aiki da ita. In ba haka ba, in ma na'urar ba za ta yi aiki yadda ya kamata ba, in ma ba zai ci moriyarta gaba ɗaya ba. Idan kun fahimci wannan jama'a, mu dai kun ji da'awar mu. Sannan mu ba ma shiga cikin wata ƙungiya, mu kuma ba ma kafa ƙungiya, sannan ba ma riko da wata mazhaba ƙwaya ɗaya mu ce in ba ita ba, ba ita ba. Amma mun yadda da dukkanin mazhabobin malaman ahli sunna Kamar Shafi'iyya, kamar Malikiya, kamar Hanabila, kamar Ahnaf, duk mun yadda da waɗannan mazhabobin, kuma muna ɗibowa daga manyan malamai na ainihin kowace mazhaba, kuma muna karantar da dukkanin littattafan fiƙihunsu. To amma menene bambancinmu da malaman da muka samu suna da'awa a Najeriya? Bambancinmu shine su sun riƙe waɗannan littattafan ne gam, suna kiran kansu su Malikiya ne, kuma babu ruwansu da mazhabin Shafi'iya ko Hanabila ko makamantan haka. Mu kuwa sai muka ce a'a, haka kuskure ne. Abin da yake daidai shine dukkanin mazhabobin shiriya ce, zaka iya ɗaukowa daga kowace, amma ɗaukowar kuma tana buƙatar ilimin ɗaukowan da tacewar. To galibi sai a ce to ai wannan ilimin ne kaza, sai mu ce a dan me ba za a je a yi ba? A je a yi ilimin mana. Idan kai tsoho ne ɗan shekara 70 ka ji wannan magana yanzu ka makara, shi ɗan kaɗan shekara 20, me yasa ba za ka tura shi ya je irin wannan ilimin ba? Jama'a, an fahimta? A shekaran jiya nake faɗa wa wasu, wani dattijo muna zaune da shi, na ce yau kusan shekara 30 da ta wuce, shekara 32 da ta wuce jama'a, 1982 kenan ko shekara 30, rikici ya taso a arewacin Najeriya ɗinnan dangane da mas'ala ta tasmi'i, mas'alar sami Allahu liman hamida. Mu da aka haifa a Muciya, tsakanin Muciya da Cikaji, babban malaminmu da muka tashi limamin shine Malam Hudu Cikaji, Allah ya gafarta mishi. Da muka ɗauki wannan matsala muka je gare shi, ya natsu ya saurare mu, sai ce to wannan maganar da kuka kawo gaskiya ce, ita ce matsalar ɗaga murya bayan liman, afwan, ladanci. Ladanci, mutanen Yola da Taraba suna cewa zakaranci, to ladanci. Ya ce gaskiya ce. Ya ce amma kun ga waɗannan dalilan da kuka kawo, wallahi ni kaina ban san su ba, amma kun san abin da za mu bari a tara malamai. Aka tara malamai, aka yi maganganu. Lokacin sai kai ya zafi, sai aka ɗauka Malam Hudu ya ɗaure mana gindi kuma ya goyi bayan mu. Sai ce a shi ya ga gaskiya ne kuma ya yarda da ita. To sai aka ɗiba aka tafi wurin Malam Bakar Gumi ya raba gaddama. Muka tafi da Iya'us Sunna da Fiqhus Sunna da Subulus Salam, mun kwashi littafai. Mu a lokacin waɗanda mu ne za mu karanta mu yi bayani, dukkanin ba mu wuce shekara 18 ko 20 ba. To su kuma su ne manyan malamai. Da aka je, malam ya ce Malam Hudu to matso zo ka yi bayani. Sai ce a'a, ni dan rakiya ne, ga malaman nan. Ce waɗanga? Ya ce to ku matso, me ke tafa da ku? Muka ce gashi gashi, muka yi bayani. Ce to ku buɗe ku karanta. Aka buɗe aka karanta. To Malam Bakar kuma sai ya aje matsalar gefe guda, sai dubi Malam Hudu sai ce to kai akwai aiki fa, waɗanga in ya zama sun fara karanta irin waɗannan littafai to wallahi ku tashi. Ce to ni abin da zan gaya muku kenan, amma abin da sun ka faɗi gaskiya ne, amma dai ni abin nake ce muku ku tashi tsaye. Shikenan aka dawo. Kun ji abin da ya kwantar da matsala a nan Zaria. Idan ka tafi Bauchi, Gombe, har yaƙe-yaƙe har dambe an yi da Jalingo. Amma mu nan dama tun da manyan suka gamsu aka tafi wurin helkwata kuma shikenan helkwata ta yi nasiha. Jama'a mun fahimta? To abin da muke cewa shine wallahi idan wannan ilimin da ake magana baka da shi, madadin kai faɗa sai ka ce a'a. Kuna ganin ga manyan professors nan 'yan shekara 60, 70 da ilimin kwamfuta ya zo ya same su ba su sani ba, faɗa suka yi? Ko dai tura ɗan shi je kware, ko kuma shi kuma ya zo ya jawo wani ɗan ƙaramin yaro ya rinka koya mishi a ɗaki. Profesan da ya yaye ni daga jami'a jama'a a harkar jarida da turanci, Professor Kevin Sowago, inyamuri ne daga Ingila, ya gama PhD shi a turanci, bai iya kwamfuta ba, amma wuri na ya zo koya. Ina faɗi ne nan ba don alfahari ba, munasaba ce ta kama. Tasowa yake sai zo ɗaki na sai same muna wasa da dariya, sai mu zo muna yi muna yi muna yi, har wata ran sai zo ne mana lecture, sai wata magana ta tashi, sai buga misali a cikin ilimin kwamfuta, sai yara sai suka yi prof, aka tashi ana tsalle. Sai ce kun rena ne yaran nan, kuna ganin ban san kwamfuta ba, zan dawo zan fara muku karatun kwamfuta. To a shahid shine abin da baka sani ba ka yi faɗa da shi, kar ka yi, kar ka yi. Saboda haka bin Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar salaf Yana buƙatar ƙarin wani ilimi da za a je a yi domin a shi kenan sai a yi abin da ma'aikatan gwamnati suke. Ma'aikata in wani abu ya shigo ko wata na'ura ta shigo, sai a tura su ne, sai a tura su workshop, taron ƙara juna ilimi, menene menene, su je su sanin makama aiki don su ƙara gano yaya al'amarin yake. To amma malaman mu sai su zabge, ka zauna shi kenan, bayan lokaci sai a ce ilimin ka ya expiring, ilimin ka ya ƙare, ka zama out of date. Allah maraukakin sarki ya kiyaye. To don haka jama'a kun ji, don haka yanzu in kuka ɗauki ma'anar wannan aya da take cewa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Hanyar mu'minai, mu'minan farko da za su gaskata akan wannan aya su ne sahabbai. To don haka duk abin da aka ce maka ya zo, sai ka ce to yaya shiryar sahabbai take game da abu? Yaya ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar a yi abu? An fahimta jama'a? In ba haka ba za ka iya yi, amma kuma sai zama bai daidai da na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To malam ya ce audun ala bad'in, audun ala bad'in. Ya ce bari a koma inda aka ainihin wato a ci gaba daga inda aka tsaya. Dama matsalar sahu ce ake magana. Malam ya ce to fal wajibu idan taswiyatu sufufi ala sifati allati amara biha annabi sallallahu alaihi wa sallam. To kenan dai yanzu abin da yake wajibi shine a rinka daidaita sahu a bisa siffar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarni, wa allamaha ashabahu, kuma ya karantar da sahabban shi, wa amilu biha, kuma sahabban shi suka yi aiki da wannan sifa, wa naqaluha ilaina, kuma sahabban shi suka ciro mana labarin yadda Annabi ya koyar da su da kuma yadda suka aikata. Wala takunu hadhihi sifa illa bi ilzaqil qadam bil qadam. Wannan siffa ta haɗa sahu ba za ta kasance daidai da ta sahabbai ba sai ta kasance ana haɗa diddigen ƙafa da diddige, idon ƙafa da idon ƙafa. Wa kama takunu bi ilzaqil mankib bil mankib, haka nan kuma za ta kasance ne kadai ta hanyar haɗa kafaɗa da kafaɗa. Wa bi hadhihi sifa, to da yin wannan sifan ne na'lamu al-farqa bayna sufufil muslimin al-yawma fi salah, za mu iya ganin ko za mu iya sanin bambancin da ke tsakanin sahun musulmi a yau a sallah, wa bayna sufufin lati qala anha Nu'man ibn Bashir, da kuma bambancin safafen da Nu'man dan Bashir sahabi ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yusawwi sufufana, Annabi ya kasance na daidaita sahunmu, hatta ka annama yusawwi bihal qidah, kai ka ce yana daidaita kibiyoyi ne. Wannan idan ba mutumin ƙauye ba ko maharbi, ba wanda zai gane wannan maganar. Idan aka ɗibi kibiyoyi aka zira su a cikin gidansu da ake zira su, to za ka ga shi wanda ya zira sun, za ka ga yana sa hannun shi yana ainihin daidaita bayansu haka, sai ka ga bayan nasu ya daidaitu da juna. To yanzu yaranmu da yake 'yan boko ne, 'yan firamare ne, 'yan kaza, ce musu fensir, yaya suke ganin ake haɗa fensir a cikin gidan shi? Fensir na rubutu, in aka siyo shi fakiti guda, ya ake daidaita shi kowanne ya koma ya daidaitu da kowanne? Shine misalin. Ko kun fahimta jama'a? Ko kuwa ya ake haɗa bakin takarda da bakin takarda? Misali yanzu a ce wannan gata A4 ce, takarda ce wannan, gashi irin ta rubutu ta yara da suke jarabawa da ita. To nuna musu sai ka ce kaga haka, kun ga haka, eh, to shine kaga nan din ya daidaitu da juna, ba za a bar wani ya zoba haka ba. To ka duba, wannan shine misalin da sahabin nan yake akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daidaita sahunmu, kai ka ce kibiyoyi ne yake daidaitawa, to ka faɗa wannan te daidai da ta wannan, ƙorin wannan ya daidai da na wannan. Ina fata an gane. Rawahu Muslim, al-Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi lamba ta 430 da ainihin wato shida. Abinda nake so in jawo hankalin mu a nan, ku tuna maganganun da malam yayi, kuma limamai kar ku watsi da waɗannan maganganu cewa lallai liman zaka tsaya a aikin haɗa sahu. Matsalar iqama, iqama za a yi ta nema tun kafin a fara daidaita sahu.
To sai dai a nan ga wani jan hankali da nake mana. Idan aka kira sallah a masallaci jama'a, ana ba da tazara ta minti 15 zuwa 30 kafin a zo a yi sallah. Ya kamata ku san wannan game da kowace sallah, saboda lokacin da kuka kira sallah wani bacci yake, wani yana cikin wani uzuri. To a daidai lokacin in ya zama daga kiran sallah kun tada iƙama, kamar ka ce wa mutum ne zo ka ci, yana tahowa kuma sai ka ce ya ƙare, ba tare da wani jinkiri ba. Dan yanzu yanzu ka ce hayya ala sala, sai tashi ya alwala, yana tahowa kuma sai ji kana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka ce taho sallah, yana tahowa kuma sai ka ce sai dai kuma ta ƙare, sai dai kuma ta ƙare. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Da haka in an kira sallah a rinka ba da tazara wadda za ta ba da damar kiran sallan ya faɗakar da mutane, mai alwala ya tashi ya yi, mai wankan janaba ya je ya yi, wanda zai tafi nemo ruwa ya nemo, wanda ma'aikaci ne yana da wasu suturu a jiki zai canza su ya samu ya yi. Kaga minti 15 zuwa minti 30 ya isa haka. Wannan shine abin da yake daidai, ko da da watan azumi ne jama'a. Idan aka kira sallah mutane suka sha ruwa, to shikenan can bayan minti 15, 20 sai a zo sai a tada sallah. Amma kaga an kira sallan magariba, ana kiran sallan magariba sai ka ji ladan yana harama sallah alwala, kowa ya jinkiri ya yi kama sala sala sala, Allahu akbar, Allahu akbar, shada la ilaha illallah, Allahu akbar. Sai ga mutum ya zo yana sallah yana aman kaza, kunu yana dawowa ta hanci. Ina fata an gane me yasa, saboda yanzu yanzu daga auna abin ka zo ka yi ruku'u dole ya dawo dan bai je ko ina ba. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To malam yake cewa fawaidu taswiyatu sufufi. Malam zai karkare mana wannan karatu jama'a. Daga karke malam yake cewa ga fa'idojin hada sahu. Wali taswiyatu sufufi fawaidu azima wa kathira. Hada sahu na da fa'idoji manya-manya kuma masu yawa. Min hana daga cikin su, awwalan man'u dukhuli shayatin bainal musallin. Hada sahu yana hana shigar shaidanu tsakanin masallata. Masallata idan aka tada sallah, tun daga kiran sallah, hadisin Bukhari ya ce da zara an taho za a kira sallah, shaidan da ya ji an fara kiran sallah sai ya juya a guje yana tusa mai ƙara wai don ta hana mishi jin kiran sallan ma. Idan ya ji an gama kiran sallan sai ya dawo. Idan ya ji an fara iƙama sai sake juyawa a guje, da ya ji an gama sai sake dawowa. Kenan kiran sallah yana koran shaidanu. Haka abin yake. Bahasi ne na musamman, ka karanta littafin Al'azkar na Al'imam Nawawi. Idan ya dawo to sai kuma ya fara shiga zukatan mutane, sai ya rinka tuno maka abin da ba za ka iya tunowa ba. To amma fa kullum na so ku gane, in aka ce shedan fa, shedan ba guda ɗaya ba ne. Shedani suna ne kawai na jinsi. Za su taho ga su nan birji, kamar yadda muka ji Annabi ya ce za su taho kamar 'ya'yan tumaki baƙaƙe, suna shiga tsakanin safafan musulmi, suna haddasar da gaba da ƙiyayya. Shi yasa wani lokacin sai ka ga kuna tsaye sahu ɗaya da mutum, haƙiƙa ma baka ɗaga kai ka ma dubi waye ba, amma haka siddan sai ka ji kana jin haushin shi. Ban san ko ka taɓa lura da haka ba ɗan uwa. Sai ka ji kawai baka ƙaunar shi, sai ka ji kawai bai iya ba, sai ka ji yana kana neman ka gwasale shi daga zuciyarka. Dan uwanka ne musulmi, sallah ya zo yi, menene ya haɗa ka da shi? Baka ma san shi ba, baka ma kalli fuskar shi ba. Waɗannan shedanun ne suna shiga tsakankaninku, suna haddasar da ƙiyayya da gaba. Amma aka toshe kafafe, to shikenan an hana su shiga din. A ƙarƙashin haka hadisi ya zo daga sahabi Abu Umama. Malam ya ce an Abi Umama ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sawu sufufakum wa hazu baina manakibikum. Manzon Allah ya ce ku daidaita sahunku, ku daidaita kafaɗinku, walinu fi aidi ikhwanikum, sannan ku tausasa wa 'yan uwanku, wasuddul khalal, ku toshe kafafe, fa inna shaytana yadkhulu bainakum bi manzilati al-hadaf, saboda shaytan na shiga tsakaninku kamar 'ya'yan tumaki, ai ma'ana ya'ani auladu dha'n sigar, kamar ƙananan 'ya'yan tumaki. Wannan hadisi al-Imamu Ahmad ya fitar da shi a mujalladi na 5, shafi na 262. Qala al-Munziri isnaduhu la ba'sa bihi.
Imam al-Munzir ya ce isnadin hadisin nan ba shi da wani laifi ko kaɗan. Qultu, sai Malam Samir ya ce, wa huwa sahihun li shawahidihi. Wannan hadisi ma sahihi ne saboda yana da wasu ruwayoyin da za su ƙara mishi shaida, su ƙara mai ƙarfi. Jama'a, kun ji hadisi na farko daga cikin hadisan da ke nuna muhimmancin haɗa sahu da kuma haɗarin a ainihin wato barkafa ɗin. Ba'un, hadisi na biyu da ke bayyana ainihin wato muhimmanci da fa'idojin da ke ainihin wato ga haɗa sahu, na daga ciki hana shigar shaiɗanu. An Ibn Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah ya ce, la tadharu furujatin lishaitan, kar ku sake ku bar kafafe domin shaiɗan ya shiga tsakaninku. Wa qad taqaddama, malam ya ce wannan hadisin ya gabata a baya in ba a manta ba. Jimun, hadisi na uku da ke bayyana cewa shaidanu na shiga tsakanin sahu in ba a toshe ba. An Anas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Anas ya ce manzon Allah ya ce, inni la'ara shaytana yadkhulu min khalal as-saf. Manzon Allah ya ce ni fa ina ganin shaiɗan yana shiga ta tsakankanin sahu, ka annaha al-hadaf, kamar ka ce 'ya'yan tumaki ne. Wa qad taqaddama, mala ya ce wannan hadisin ya gabata. To kun ga abu na farko da zaka gane haɗa sahu na da fa'ida. Fa'ida farko ita ce yana hana shaidanu shiga tsakanin musulmi. Thaniyan, na biyu, ijtima'ul qulubi wa man ikhtilafiha. Haɗa sahu yana samar da haɗuwar zuciya. Jama'a, kun ji haɗuwar zuciya wadda ita ke kawo abin da Bahaushe ke kira haɗin kai. To idan zukata suka haɗu, to shikenan sai kuma a ga man'un ikhtilafiha, shikenan sai a ga babu sauran saɓani. To kenan haɗa sahu yana haifar da haɗuwar zuciya da kuma hana saɓanin zuciya. Asalin jama'a, saɓanin zuciya shine saɓani na farko, shine kuma ke haifar da duk wani saɓani da ake gani. Shine zuciyarka ta saba da ta wane, zuciyarka na kyamar wane, zuciyarka na kin shi, to sai ga kane ta mishi wasu munanan abubuwa, kane ta mishi wani mugun fata. To amma in aka samu zuciya ta haɗu, sannan ya zama babu saɓaninta, to masha Allahu. Wanda ya ce wa fi zalika ahadithu minha, akwai hadisan Annabi akan haka sallallahu alaihi wa sallama. Daga ciki anil Bara'i ibn Azib, Bara'u dan Azib, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, la takhtalifu. Manzon Allah ya ce jama'a, kar ku rinka sabawa. Wato yanzu an shirya ku a sahun farko ko? To kar ku ga sahu na biyu ai kuma liman ba zai sake waigowa ya shirya ku ba, ku saba. Sai manzon Allah ya ce kar ku saba. Yadda aka shirya ku a na farko, in kuka tashi na biyu haka, in kuka tashi na uku haka, to wannan shine haƙiƙanin daidaita sahu din. To wannan ɗabi'ar ko ita ce za ta dawo ta haifar da daidaita sahu ɗin a cikin rayuwa. Ku kiyaye jama'a, akwai abubuwa na ɗabi'u da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya karantar a cikin wasu ibadoji da mu'amaloli domin za su dawo su tasiri a cikin rayuwa. Na daga cikin waɗannan abubuwan jama'a, duk lokacin da kuka zo cin abinci ku biyu ko uku, Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ce ka ci gabanka. Duk lokacin da abin da kuke ci kura-kura ne ko ɗaiɗaiku kamar ƙosai ko ɗan wake ko ƙuli, sai aka ce to yadda kowa ke ɗauka ɗaya, kai ma ɗaya za ka ɗauka. In har za ka sa tsinke ka tsikari ɗan wake guda biyu a halin ana tsikarin ɗaiɗai, to sai ka ce jama'a, eh, ku min izini da Allah, ni ɗayan nan na sa shi a bakina bana jin inda ya makale. An fahimta jama'a? Amma in ba haka ba fa, ka rinka cin biyu, jama'a suna cin ɗaya, to ka ci haram. Ka duba fa, abinci ne aka ajiye, ka yi zalunci. To wannan zaluncin haka zai tafi a cikin ɗabi'unka. Duk lokacin da aka zo aka aje wata dukiya, sai kai ka ga cewa kai kana so ka ɗiba fiye da ta jama'a, bismi national cake, saboda cewa wai ai wata dukiya ce ta ƙasa gaba ɗaya. Ku kiyaye wannan. To kun ga wannan ladabin guda biyu ya isa ya nuna maka tarbiyyar manzon Allah game da ƙoƙarin mai da kowa ya zama adili sallallahu alaihi wasallam. Ka ci gabanka, kar ka ci gaban wani. Sannan in za ka ci fiye da na wani, to ka nemi izini.
In ba musulunci ba, ina ake samun wannan? Wannan idan ba a shirya Annabi ba, a ina ake samunta? Ba inda ake samu. Jama'a, mun fahimta? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To sai Annabi yake cewa kar ku saba, fatakhtalifa qulubukum, sai zukatanku su saba. Kenan saɓani na sarari yana da tasiri a saɓani na zuci. Idan a sarari kuka saba, wannan ya can, wancan ya can, to a zuciya ma za ku saba. To da kun saba a zuciya, sai ƙiyayyar juna. Wa qad taqaddama, malam ya ce wannan hadisin ma gabata, duk mun karanto su a baya, kamar tunasarwa ne wannan, ana yin jirwaye ne, wato ana koma ana tuno maka abubuwan da aka karanta ne. Sannan malam yake cewa ba anin Nu'man ibn Bashir, daga Nu'man dan Bashir, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce wallahi la tuqimanna sufufakum aw la yukhalifanna Allah baina qulubikum. Wallahi jama'a, ko ku tsaye da sahunku ko kuma Allah ya saba zukatanku. Kun ga duk wannan yana nuna cewa tsaye da sahu na da alaƙa wajen me? Wajen haɗuwar kai. Toshe kafafe na da alaƙa wajen ƙaunar juna tsakanin musulmi. To yanzu da a ce za a kira taro na malamai, a ce ana neman haɗin kan malamai, sai ka zo da wannan karatun ka ce to ni ina ganin abin da za a yi, a fara yin wani gyara ma da daga gyaran sahu. Wani malamin ne zai ce da Allah, an zo magana taron haɗin kai, kana magana wani sahu, amma an baro shi ne tun rani. Ku ji maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi ko ku tsaye da sahunku ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya saba tsakanin zukatanku. Shin ba za mu iya tunanin cewa mai yiwuwa wargaza sahu da aka yi a Najeriya nan ko a duniyar musulmin nan shine ya zama sababi ko kuma ɗaya daga cikin sabubba masu ƙarfin wargajewar musulmi ba? Kuma duk wani taron haɗin kai a kira, amma a shi kanshi taron ma sai a tashi da rikici. Don za ka yi mamaki, sai a kira taro na haɗin kai, Jama'atu Nasrul Islam ita ake gani ita ce uwa a cikin ƙungiyoyin, Sarkin Musulmi shi ake gani uba. Idan aka kira taron, aka zo aka yi taron haɗin kan, in aka tashi taron, in Sarkin Musulmi ya ce na wuce kai mana limanci, sai ga wasu sun zame. Ko kuma in suka daure suka bi sallar, sai ga mutum ya tashi da nufin nafila, sai ga ya sake sallar shi. Ko kuma can sai ka same su bayan motar su, ga su nan sun sa limamin ƙungiyar su ko shehin ɗariƙar su yana sake musu sallah. Saboda me? Saboda ya bi ɗan Izala ya dai wa Sarkin Musulmi kara, amma zai zo ya sake. Saboda me? Ya bi ɗan ɗariƙa zai wa Sarkin Musulmi kara, sai su zo su sake. Sai ka ce to kenan yanzu zaharal fasadu fil barri wal bahari, malamai ne suka tafi taron haɗin kai, amma tun auren haɗin kan ba su yadda sun bi juna sallah ba. To me ya rage kuma? Za su dawo kenan su haɗa kan musulmi din? To a dawo a bi shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da hasken karantarwar shi, a fara daga waɗannan mas'aloli waɗanda aka ɗauke su mas'aloli ne basitai, wato ana ganin su 'yan ƙanana ne, ba su kai sun komo ba. Ba a nan take ba. A cikin littafin Bayanin Wujubul Hijrati alal Ibadi, Shehu ya ce kakka rasa, kakka rena ta inda maƙiyi zai bullo maka, karka rena ta inda maƙiyi zai bullo maka. Yanzu ka nan an rena matsalar haɗa sahu ne ko? To kun ji maƙiyan mu shedanu ta nan suke bullowa. Kuma suka tashi sai su turo 'yan ƙananan 'ya'yansu 'yan muri-muri, sai su zo da siffa kamar 'ya'yan tumaki. Annabi ya yi misali da 'ya'yan tumaki ne don ka gane ɗan tinkiya inda duk baka tunani yana iya yin saɗaf sai ya shiga. Sai a yi mamaki ma ta ina ya kai wancan wurin, shi ya san yadda ya. To haka Annabi ya siffanta shaidanu, yadda duk bakwa tunani sirf sai shaidanun sai su zo sai su haɗa ku. Shi yasa ne maka misali, ka ji baka san wanda ke dama da kai ba, amma sai ka ji kana kin shi. Sai kaga kun idar da sallah kawai ka tashi kana hararan mutum, ko baka san shi ba. Me ya maka? Ba abin da ya maka, musulmi ne ya zo ya yi sallah. Madadin ka miƙa mishi hannu, assalamu alaikum bawan Allah, ya aiki, lafiya lau, ni kamar na so in gane ka ko ina na san ka ne, kaza kaza, ka nuna mishi ƙauna, ya ce a shi bako ne. Daga nan ku yi exchanging waya, zumunci ya faru, fa'idar sallar jam'i. Amma sai zama a ka tafi ne ma ka ɗaga takalman ka, ka zubar can gaba, ka bi takalman a guje, ka sa kawai kana hararan mutane. Ina fatan an gane. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.
To shine dai sai ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa lallai dai ku tsaye da sahunku ko kuma Allah ya saba ainihin tsakanin zukatanku. Sahihun, rawahu Abu Dauda. Wannan hadisi sahihi ne, Abu Dauda ya rawaito shi a lamba ta 662. Hadisi na uku da ke bayani akan muhimmancin haɗuwar zuciya sakamakon haɗuwar sahu da kuma hana saɓanin zuciya saboda haɗa sahu, an Abi Mas'udin, daga sahabi Abu Mas'udin al-Badri. Ku kiyaye, Abu Mas'ud al-Badri, Ibn Mas'ud kuma, Abu Mas'ud al-Badri, Ibn Mas'ud shi kuwa al-Muhajiri ne. Haka Ibn Mas'ud Abu Abdullah qala, yake cewa qala sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: istawu, ku daidaitu, wala takhtalifu, kar ku saba, fatakhtalifa qulubukum, in kuka saba sai zukatanku sai su saba. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi a lamba ta 432. Kun gani, Annabi yana cewa ku daidaitu, kar ku saba, domin in kuka saba zukatanku za su saba. Duk waɗannan hadisai na bayyana mana muhimmancin haɗa sahu da kuma alaƙar haɗuwar sahu da haɗuwar zuciya, da kuma haɗarin saɓawa a sahu, da kuma alaƙar saɓanin sahu yana da alaƙa da saɓanin zuciya. Thalithan, na daga cikin darussa har wa yau waɗanda za a ɗauka a cikin fa'idojin haɗa sahu, malam yake cewa itmamu salati wa iqamatuha, cikuwar sallah. Sallah tana cika ne da cikar sahu, wa iqamatuha, kuma sallah tana tsayuwa ne zan an tsai da ita da tsayuwar sahu. Wa fi zalika jaa hadithu Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, akan haka hadisin Anas ya zo, Allah ya kara mishi yarda, ya ce qala sallallahu alaihi wa alihi sallama: sawu sufufakum, manzo Allah ya ce ku daidaita sahunku, fa inna taswiyata as-saff min tamami as-salah, domin daidaita sahuna daga cikon sallah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin lil Bukhari, a cikin wata riwaya ta Bukhari, fa inna taswiyata as-sufuf min iqamati as-salah, Annabi ya ce domin daidaita sahuna daga cikar sallah. Kenan in sahu ya daidaitu, sallah ta cika. Idan sahu bai daidaitu ba, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sallah ta samu tangarda. Hakanan idan sahu ya tsaya, sallah ta tsayu. Idan sahu bai tsaya ba, to sallah ta samu gibi. Wa fi riwayatin Ibn Khuzaima, a cikin riwayar wannan hadisin da Ibn Khuzaima yayi, tashi riwayar cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi: inna min husni sala, na daga cikin kyawun sallah, iqamatu saf. An fahimta? Tsai da sahu na daga cikin kyawun sallah, na daga cikin abin da ke kyautata sallah. To kaga karkatar da sahu da rashin hada sahu fa na muna na sallah. Al-Imam Ibn Majah, Ibn Khuzaimah ya fitar da wannan hadisi a lamba ta 1543. To Malam Samir, in ba ku manta ba, tun a farko ya ce ya ɗibo waɗannan maganganu ne daga wani littafi nashi mai suna Sunanin Mahajura ko? Sai ce intaha mulakhasan, maganganun da ya ɗibo iyakacinsu kenan, amma sai ce maka ya kawo su ne a taƙaice, ya yi summarizing nasu ne, ya takaita maka su ne. To daga ƙarshe bari ku ji yadda mu masu da'awar salafiya muke. Idan muka kira mutum zuwa ga abin da yake daidai, muka faɗakar da shi, to ba kuma za mu kallafa cewa dole sai ya bi ba. Ba za mu ce in bai bi ba a je a yi mai duka ba. Za mu, a'a, sai kuma mu yi addu'a, shikenan mun yi abin da muke ganin ya hau kanmu. Sai Malam Samir ya ce: wallahi as'al an yansura kitabahu wa sunnata nabihi. Allah kaɗai nake roƙo ya taimaki littafin shi da sunna annabin shi. Allah kaɗai nake roƙon haka. Wa an yuwaffiqa al-jami'a li khairil hadi wa ahsaniha. Sannan kuma ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da dukkanin musulmi ga mafificiyar shiriya, kuma shiriyar da tafi kowace kyau. Kun fahimta jama'a? Kaga Allah ya taimaki littafin shi da sunna annabin shi, sannan kuma Allah ya datar da dukkan musulmi ga shiriyar da take ita ce alheri kuma ita ce mafi kyawun shiriya. Hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, shiriya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a musulmi, wannan shine ƙarshen karatun da muka nufi mu daga cikin wannan littafi Umdatul Ahkamul Kubra.
wallafar al-Imam al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi al-Jamma'ili. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Mu ma daga ƙarshe abin da muke cewa, Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu gaba ɗaya zuwa ga bin Alƙur'ani da Sunna a bisa hasken fahimtar magabata mutanen kirki. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare zukatanmu daga karkata da saɓani da shirka da riya da ainihin sum'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa ibadojinmu, wa muna fatan Allah ya datar da kowane musulmi ya dace da shirya Annabi akan komai. Jama'a musulmi, kamar yadda muka faɗi, wannan shine ƙarshen karatun, amma dama mun ce sai a rubuto tambayoyi waɗanda za mu fara karanta su tukuna insha Allah. Idan yanayi ya yi, sai mu ainihin amsa tambayoyin baki. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Wannan ya rubuto neman addu'a ne, ya ce yana neman ainihin mu taya shi da addu'a da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Ɗan uwa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya biya maka buƙatunka gaba ɗaya na alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya karɓa wannan addu'a da muka yi maka. A ƙarƙashin haka mu ma muna jingina tamu buƙatocinmu na alheri kaf, Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mana su. Wannan ya ce, wannan ya to ba mu sani ba namiji ne ko mace, don mafarkin ne na ga kuma ya kama da na mace. To ina ganin mace ce, tunda ta ce ni ina da ciki, kaga mace ce kenan ƙaunan wahidan. Ni ina da ciki wata 1 zuwa 2, ma ina fama da mafarki na ainihin ban tsoro, kamar mafarkin ruwa da saura. Menene hasken shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da waɗannan matsalolin? To abu dai na farko shine ki rinka addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato kiyaye ki daga duk wani sharri. Sannan abu na biyu, ki tsaya ki yi wa kanki bincike, ki ga ko kina da wani abu kakkire na wanda yake tsakaninki da Allah wanda ba daidai ba. Sannan dubi dama da hagu, fara da duba iyayenki, yaya kike tare da iyayenki? Iyayenki sun rasu, ya kuka rabu? A yanzu gidan aure kike, yaya kike zaune ke da mijinki? A'a, kina da kishiyoyi, yaya kike zaune da kishiyoyi? A'a, ba kishiyoyi ba ne, zaman gidan haya ya haɗa ku, yaya ake dangane da ke da su? A'a, yaya kike da makwabtanki? Yaya kike dangane da kula da amanar dukiyar mijinki ko kuma 'ya'ya da mijinki ya bari amana a hannunki? A waɗannan marayu da 'ya'yan riko da aka bar miki, yaya kike mu'amalanta 'ya'yan kishiyoyinki? Allah Maɗaukakin Sarki yana da hanyoyi da yake bi ya jarabci ɗan adam sakamakon wani laifi da yake mishi ko ta yaya. Ka ga mummunan mafarki ko? To na daga cikin hanyoyin da Allah kan bi ya azabtar da ɗan adam. Kullum ya rinka razana ka a cikin mafarki. Wannan ma yana daga cikin hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki yakan yi wa wasu masu yi mishi laifi da ainihin abin nan uquba a kai. To duk in kika duba waɗannan hanyoyi, kika yi ƙoƙari kika gyara, ki yawaita istighfari, ki yawaita salati, ki yawaita addu'a, sannan kamar yadda muka yi ishara a baya, ki yawaita sadaka. Sadaka Annabi na umarni da ita a kowane hali. Kaga ranar sallah ranar farin ciki, amma manzon Allah yana umarni da sadaka, yana cewa a yi sadaka. A ƙarƙashin haka aka shar'anta wata zakka da wata sadaka ta musamman a ranar ƙaramar sallah, ita ce zakkar fidda kai ko sadakar fidda kai. To duk sai ki dubi waɗannan abubuwa. To bayan nan kuma ki yawaita karatun ainihin Suratul Fatiha, ki yawaita karatun Ayatul Kursi, sannan ki yawaita karatun Kalakil, Falaki da Nasi da Qul Huwallahu. To bayan wannan ga matakin da zai biyo baya wanda shine zaki ɗauka a matakin ƙarshe. Samu man habbatu sauda, ki rinka karanta Suratul Fatiha, kina karanta Ayatul Kursi da Qul Huwallahu da Falaki da Nasi, kina tofawa a cikin man habbatu saudan, kina shafawa a ƙirjinki da goshinki da kuma maraki har zuwa farjin naki. Galibin irin waɗannan mafarkan suna faruwa ne ga matan da yake suke fama da matsalolin da ake kira namijin dare. To in har ciki ya shiga, sai kuma kaga ta ci gaba da mafarkin ruwa ko mafarkin shanu, ko mafarkin jarirai, ko kuma tana mafarkin ɗanyen nama, ko mafarkin jini. To in irin wannan mafarkin ya tsanani, in ba kiyaye Ubangiji ba ne, sai kaga kuma cikin ya zube. To amma waɗannan matakan in kika ɗauke su, baiwa Allah, insha Allahu ta'ala ne miki fatan alheri, cikin nan ba zai zube ba. Kin ji matakin farko dangane da man habbatu sauda. Shi man habbatu sauda ɗin ba lafka shi zaki rinka yi ba, zaki rinka shafa shi ne kaɗan kamar yadda kike shafa man shafawa. Ki ɗan dangwala kaɗan ki shafa a goshinki, ki shafa a ƙirjinki, sannan kuma ki shafa ainihin a mararki har zuwa gaban farjinki. Sai zama daga yin wannan sai ki alwala, sai ki je ki kwanta, ko kuma in kin yi alwala ɗin sai ki zo ki shashafa sai ki kwanta. Abu na biyu, kowace rana ki rinka samun ruwa kina karatun ƙul huwallahu da Falaki da Nasi a ciki, kina sha kina wanka. In so samu ne ke kika fi dace ki wa kanki. Allahumma sai inda wani uzuri, sai ki samu wani ko mijinki ko wani ya rinka tofa miki waɗannan. Da ikon Allah wannan mas'ala za ta ainihin wuce insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wannan ya ce wajen daidaita kafa za a jera dogaye ne waje ɗaya? A'a, ai abin ba faretin soja ba ne dan uwa. Wato wai za a jera dogaye ne waje ɗaya kuma gajeru wuri ɗaya? A'a, ba haka ba ne. Da dogo da gajere ko da ike tudun su ya sha bamban, amma akwai yadda in sun aje kafaɗin su saiti za a iya ganewa. Haka kuma dogo da gajere in sun aje kafafuwansu sun yi saiti da juna za a iya ganewa. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Ka duba kamar katanga ce, wata katanga za ta iya ɗaukan bulo 5, a zo kuma jikinta kuma a sake jingina wata tana da bulo 3, wata kuma tana da bulo 6. Amma kuma za a iya ganin ta miƙe, amma a wajen tsayi fa wannan tafi wannan. Saboda haka dogo da gajere za su haɗa kafaɗar suri guda ne insha Allah. Wajen sallah ya ce tsakanin mai takalmi da mara takalmi ko masu takalma, to yaya sahun zai kasance? Sahun zai kasance kamar yadda aka faɗi ɗin nan. A haka yana saye da takalmin shi ɗin nan, kai kuma baka saye da takalmi, a haka ɗin za ku ainihin daidaita da gwargwadon yadda takalmin shi yake, haka za ku daidaita. Ina fata an gane. Ya za a rinka gane karkacewar ƙirji? A karkacewar ƙirji ai abu ne mai sauƙi, shine duk sanda ƙirjin wane ya bauɗe daga cikin sahu, domin bayan an gama tsaye da sahun so ake liman ya tsaya gefe guda ya hangi yaya sahun yake, ko kuma ya ainihin shiga yana duba tsakanin wane da wane yana gyarawa. Wannan shine abin da yake daidai. Don haka abu ne mai sauƙi a iya gane cewa sahu kaza ya karkace ko ya bauɗe. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wannan yana magana ne dangane da tambayar farko dai kamar bata gama bayyana gare ni ba, amma gashi yana cewa shin an samu aikin sahabbai akan cewa idan sahun gaba ya cika za a fara daga ɓangaren dama kamar yadda aka samu wajen haɗa sahu? Kwarai da gaske, shine in baka manta ba ne ishara a karanta littafai guda biyu, littafin Tamamul Minna da littafin ainihin Fathul Bari mujalladi na biyu. Ma'ana sahun farko ya cika, to na biyu daga ina za a ɗauko shi? Daga dama za a ɗauko shi. Haka yake, wannan babu shakka a kai. Wato sai an horar da musamman ɗaliban ilimi akan karatun littattafai irin su Musannaf na Ibnu Abi Shaiba da Musannaf na Abdulrazak San'ani da littafin Al'athar na Al'imamu Ibnu Jarir Tabari. Waɗannan littattafai da makamantansu kamar su Sunan Kubra ta Baihaqi da littafin Muwatta na Imam Malik, waɗannan littattafai suna ba da muhimmanci wajen ruwaito ayyukan sahabbai. A nan ne zaka ga kusan komai da kake nema sai ka ga a ce maka ga yadda sahabbai suka yi. Wasu manyan malamai ne, su malaman su Bukhari da Muslim ne, da suka dubi ɗalibansu sun ba da ƙarfi ne wajen tattara waɗannan, su kuma sai suka tare waccan kwanar, sai suka yi tarwaito ainihin hadisai da fatoyin sahabbai. Shi ko Ibnu Jarir na Tabari kamar sa'an su Imam Bukhari ne.
Bayan ya yi rubutun tafsiri da tarihi, kuma ya ba da muhimmanci wajen ruwaito waɗannan insha Allah ta'ala. A yi haƙuri, insha Allah ta'ala nan da wata ɗaya, wata 2, muna fatan mun gama aikin labirari ɗinmu. Za mu tattara littattafan hadisai wuri guda, littattafan aƙida wuri guda, duk wasu littattafai in Allah ya so za a ware su wuri guda, yadda ana faɗin wata magana ko kai ba ɗan Darul Hadisi ba ne, za ka iya zuwa ka ce ka zo bincike ne, za ka abin nan, sai a ce maka hau wuri ka za ka zauna, kashi nan kai ta karatun ka, kwana za ka yi, wuni za ka yi, kwana 5 za ka yi, kai dai ka kullo garin rogonka da sukarinka a leda insha Allah ta'ala. Abin da ake kenan jama'a, ka zo kai ta karatun littafai. Littafai ne ga su nan an tara su, kusan muna cewa alhamdulillah babu littafin da za a ce ya zama madogara a duniyar ilimi jama'a sai da ya zama Allah maɗaukakin sarki ya mallaka mana. Ba mu muka mallaka wa kanmu ba, Allah ne ya mallaka mana. Inda za gane hikimar Allah kenan. Shekaran jiyan nan cikon Sahihu Muslim, cikon sharhin Sahihu Muslim, malamin mu Malam Muhammad Ali Adam ya aiko min su daga Makka. Shekaran jiya Alhaji Murtala ya dawo ya kawo mana su. Ka gani yanzu wannan daga Allah ne. Na san an gama littafin tuni, amma ban san an gama bugawa ba. Amma sai dan shi Abdul zai bugo mini cewa malam ya ce an gama buga kaza. Yaron nan ya bugo mini, yaron ya ce malam ya ce yanzu ya kai mujalladi na 17 na sharhin Tirmidhi, ya yi sharhin Sunan Nasa'i, Zakhiratul Uqba, ya zo ya yi sharhin Sahihu Muslim, to yanzu kuma yana cikin sharhin Tirmidhi. Mako 2 da suka wuce dan shi min waya ya ce malam ya ce in gaya ma yau ya kai mujalladi na 17 na sharhin Tirmidhi. To irin waɗannan wani lokacin za mu karanta a intanet, yau an buga littafi kaza kuma ya sauka a kasuwa, kuɗin shi kaza ne. Sai mu duba muna da aboki a ƙasar, yanzu aikawa da kuɗi ko ina mai abu ne mai sauƙi, sai ka canza sai ka tura mishi. Da ka tura mishi sai ka ce da Allah je ka siyo mini. In ka siyo sai ka je ka aiko, shikenan sai a tafi airport sai a je a karɓa, ya zo shikenan. Insha Allahu ta'ala. So kusan za mu iya bugun ƙirji mu ce in dai littafi ne na addinin musulunci da turanci ko da larabci, to insha Allahu ta'ala Allah ya mallaka mana a makarantar nan. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Saboda haka waɗannan ainihin hadisai ko waɗannan littafai suna tattara ire-iren waɗannan insha Allah. Da za ka ɗauki Musannaf na ainihin al'imamu Abdurrazzaq, da ka ga mamakin Allah, za ga yana tarwaito fatoyin sahabbai ne, yana ta tattara maka menene sahabbai suke akai game da kaza. Wani lokacin har in sun yi saɓani akan wane kaza ya ce, wane kaza ya ce, sai ga yana kawo maka. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Wannan ya ce yana tambayar menene dalilin da yasa idan sahu ya cika sai kaga wasu sun daidaita sahu da ainihin wato sahun liman. To abin da nake fahimta kamar ko daga tsakiya yake magana ko? Oho, a'a, wannan uzuri ne, shari'ar musulunci ta kawo haka. Idan masallaci ya cika ko gurin sallah ya cika, to in ka je ka tsaya saitin liman babu laifi, in ma ka je gaban liman ka tsaya babu laifi, amma da sharaɗin babu wuri ne a baya. Wannan karatun yana nan cikin Fathul Bari kuma yana nan cikin Askari. Ina ma za ka samu Askari tare da sharhin Malam Yahuza, Fathul Jawad, za ka ga ƙarin bayani akan haka. Babu laifi jama'a, amma inda gangan ne kawai ka zo ka tsaya saitin liman ko gaban liman, to wannan malamai sai su ce sallar ka bate ba ko ta ɓaci. Wannan ya ce shin ya dace ko ya halatta yara su zama a sahun farko? Kuma ya matsayin hadisin da yake cewa a nisanta yara daga masallaci? Yara ana haɗa sahu da su idan sun zama mumayyizai, wato in sun yi wayan-wayan da in sun tsaya a sahun ba za su tafi ba. Amma an haɗa sahu da shi an jima ya ji wata buƙata ta taso ko kuma ya manta sallah ake, kawai da ya hangi abokin shi sai ya ruga a guje ya tafi. To wannan sai a tara su a ƙarshen masallaci ko a ƙarshen wuri. Amma duk yaron da aka san ya zama mumayyizi ko da bai balaga ba, to ana haɗa sahu da su kamar yadda ake haɗawa da manya. Ku karanta Fiqh Sunna, ya tattauna wannan matsalar. Dangane da hadisin cewa a kori yara da mahaukata daga masallaci ko a nesanta su, malamai sun bayyana ainihin waɗannan hadisai ba su ainihin inganta ba, ba ma hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba.
Al-Imam Shaukani a cikin littafin shi Al-Fawaid al-Mawdu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, ya aini Al-Fawaid al-Majmu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, ya bayyana cewa wannan hadisi ba daidai ba ne, ba na annabi ba ne, maganganun masu maganganu ne kawai suka yi wayo suka ce annabi ne ya faɗi. Wannan ya ce ina hukuncin koyon tarjama Alƙur'ani da ake yi a cikin zaure? Daidai ne a koyi tarjama Alƙur'ani. Ai tarjama Alƙur'ani shine a karanta Ƙur'ani daga wani yare sai kuma ainihin a fassara shi da wani yare, shine tarjama. An fahimta? Daga wani yare zuwa wani yare. Babban malami Malam Muhammad Salih al-Uthaymin a cikin littafin shi mai suna Usulut Tafsir, ba wai Usulut Tafsir da ya sharhi ta Ibnu Taymiyya ba, Uthaymin yana da nashi Usulut Tafsir, to ya tattauna mas'ala dangane da tarjama. Amma tarjamar ta zama shi wanda yake fassarawa ya san Alƙur'ani da kyau, kuma ya san larabcin Ƙur'ani, sannan kuma ya san yaren da yake fassarawa da kyau, kai ya zama yana yin fassarar da take bayuwa zuwa ga abin da ba haka Ƙur'anin yake cewa ba. To babu laifi koyon wannan, amma kuma koyon wannan yana da alaƙa ne da kana koyon ilmomi da ƙa'idojin tafsiri. Ina fata an gane. Wai wannan yake cewa shin salafiyun na wannan zamani suna da shugaba ne a cikinsu? To ai kaga in aka ce salafiya na wannan zamani suna da shugaba ne a cikinsu, kenan an gudu ba a tsira ba, wato kenan salafiyun ɗin ƙungiya ce kenan. To ai tunda ba ƙungiya ba ce, wato shi salafiyancin methodology ne. Za ka je kai karatu ne kawai, ka je ka samu wuri ka zauna kana karantar da mutane shine, amma sai zama a bisa manhajin salaf. Haka su Imamu Maliku suka yi, su ne daga cikin malaman da za a ce almajiran almajiran sahabbai. Duk wanda ya karatu zuwa zai ya je zauna yana karantarwa, ba wai sai ya shiga wata ƙungiya ba. To amma abin da ake neman ya karanta shine Ƙur'ani da hadisi a bisa tafarkin salaf. To shine sai a ce mishi salafi. Ce mishi salafi bai cire shi daga cikin musulmi ba, kamar yadda in ka dube shi ka ce wane ba zamfare ne, ai baka cire shi cikin Hausawa ba. Wane ba Katsine ne, ai baka cire shi cikin, wato kana ƙara mayyaze shi ne. Saboda haka mu da ke bin manhajin salafiya muna da alaƙa ne ta ilimi, ku kiyaye, muna da alaƙa ne ta ilimi da junanmu a duk inda muke, amma ba alaƙa ta ƙungiya ba. Yanzu kamar ni, kusan duk malamin da na san salafi ne a duniya, to mafi ƙarancin ina da alaƙa, ka ji na ce na sani, ban ce na san su duka ba, amma duk wanda na san salafi ne, to mafi ƙaranci zan alaƙanta kaina da shi alaƙa ta buga waya. Shine idan ina neman ƙarin bayanin wani abu wanda ban sani ba, tunda na san ya fi ni sani, to sai in buga mishi waya: "Ala gafata malam, menene bayani dangane da kaza? Yaya kaza ike?" Haka ni ma wasu sukan bugo mini waya daga ko'ina a ɓangarorin duniya, daga Libya ne, daga Algeria ne, daga Morocco ne, daga ƙasashen Syria ne, daga ƙasashen Misra ne haka. To alaƙar mu ta ilimi ce, ba wai alaƙa ce ta cewa to yau za a yi taron salafiya ko za ka zo, ba mu da irin wannan. A'a, sai dai ala gafarta malam, eh, yanzu ɗin nan ina karatun cikin Fathul Bari ne, sai na ga wani wuri wanda ban fahimta ba, da Allah menene? Sai ya ce to shikenan, Fathul Barin juz'i na nawa, shafi na nawa? Eh, to ajiye ka sake bugo mini waya. Sai je ɗauko nashi sai ya buɗe. Wani lokacin sai ka ji ma ya bugo maka waya, sai ya ce bismillah. To alaƙar mu ta ilimi ce, ko kun fahimta? Ba alaƙa ce ta ƙungiyanci ba. Shi yasa kuka je waɗanda suka sanni, na taɓa faɗin wata magana, na ce har Malam Ja'afar Mahmud Adam ya rasu, so uku muka taɓa haɗuwa a duniya. Har ya rasu so uku muka taɓa haɗuwa a duniya. To amma ka gani ake gani, gani ake ƙungiyar mu ɗaya. To da ƙungiyar mu ɗaya, kaga taro za mu rinƙa yi mana abin nan. Amma wuri na farko da muka haɗu, taro ne da muka haɗu a Jos akan matsalar koyawa alhazai aikin haji da kuma tabbatar da menene abubuwan da ya tabbata. To yanzu kaga wannan haɗuwa ce ta me? Ta ilimi. Ba taro ne za a ce to.
To shikenan, za mu yi taro, za mu yi kaza. A'a, taro ne na ilimi. Ko kun fahimta? Wuri na biyu da muka haɗu da Malam Ja'afar a wurin aikin hajji a Mina, ina tsammanin ko 2003 ko 2004, bai wuce minti 5 ba. Shi ma ina wa'azi, ina yawo da lasifika ta ne, shi ma sai na ji shi ne, ni sai na kashe tawa na shigo, tunda ni ina yawo ne, shi kuma ya zama stationed. Na shigo ma gaisa a gurguje a gurguje, shi ke ne ce Malam Albani kenan. Sai na ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai na ci gaba, na ja lasifika ta ne gaba, shi kenan. To wuri na biyu kenan. To wuri na uku wallahi ma ba ni iya tunawa a yanzu. Yau wato sai wa'azi da muka yi a cikin Kano, kaji waɗanda ma suka fi ni riƙe sun riƙe. Sai wurin wa'azi da muka yi a Kano, wasu matasa sun gayyace ni wa'azi a Kano, shi ma ainihin ya samu halartowa, ya mana share fage na wa'azin muka yi. Waya kuma wallahi so biyu ne ma muka taɓa yin waya. Ina? Mu haɗu ba, mu haɗu ba, mu haɗu ba. Iyakar ta kenan so uku. Eh, ba ma ba haɗu ba. Ai ba zuwa. Saboda haka ku ji wannan jama'a. To galibi abin da yake damun wasu matasa waɗanda ba su san abin da ake kira manhajin ba, sai su ce wai to a haɗu a haɗa ƙungiya ta salafiya mana. A'a, ai mu inkari muke. Yanzu ga su Salim, ga su Samir, ga su Mashhur, suna mabambantan ƙasashe, wasu suna Jordan, wasu suna Masar, wasu suna Saudi Arabia, dukansu muna da alaƙa. Bugawa na waya, wane bugo mini waya, in je wurin wane wane, iyakar alaƙa kenan. Amma alaƙar fa ta ilimi ce kawai, alaƙar iyakacinta kenan ta ilimi ce. A na samu labarin littafi kaza yanzu ran nan, Al-Awsat ne na al-Imam Ibn al-Munzir, na samu labari ga sabon bugu an yi, gashi kuma a wani bookshop a Riyadh. Na buga wa Samir waya, ban same shi ba, sai na buga wani surukin shi da ke auren kanwashi Ahmad, ya ce eh, kana ina ne? Ya ce na wuri kaza. Na ce da Allah shiga maktaba kaza ka je ka siyo min littafin Al-Awsat. Ya je siyo, shi kenan. Wani yaro nan cikin waɗanda muka tura suka yi jarabawa jami'ar Islamiyya, wannan interview ya tafi lokacin, sai na ce a turo littafin maka. Aka turo littafin maka daga Riyadh. Littafin yana zuwa, shi kenan na sa aka ba yaron, yaron ya je, shi kenan na je na karɓa a Kaduna. Iyakacin alaƙar kenan, alaƙar kawai ta ilimi ce. Ka taimaki wani da shawara, wani taimake ka, a wani ya iya karatu kaza, kai baka iya ba, ka je karantar da kai. To iya alaƙar kenan jama'a, amma ba alaƙa ce ta 'yan ƙungiya ba. Kun ga su alaƙar 'yan ƙungiya, matsalar karatu ma ba ta shiga tsakaninsu. Ina fatan kun gane. Saboda haka in kana maganar waito salafiyuna suna da wani shugaba, a'a, mu abin da muke cewa za mu ci gaba da da'awa ne. Allah shi ne zai kawo waye zai zama shugaban musulmi. Mu ba ma cewa shugaban salafiya, a'a, waye zai zama shugaban al'umman musulmi na gaba ɗaya, khilafa. Ba mu za mu naɗa shi ba, Allah ne zai haifar da wani yanayi da zai ainihin samar da waye zai zama khalifan musulmi. Amma ba mu ce shikenan wane eh mun naɗa ka kai ne shugaban mu ba, a'a. Amma kowaɗanne ɗalibai a garin da suke, wane ne malamin su da ke karantar da su? Shine wanda yake musu shugabanci na ilimi, amma ba shugabanci na ƙungiyanci ba, shugabanci na ilimi. Suna buƙatar kaza sai ya zo, suna buƙatar kaza sai ya musu, za su zo kaza, amma na ilimi. So mu abin da ya dame mu shine muna ba da muhimmanci ne game da harkar ilimi, ilmantarwa da gwargwadon aiki gwargwadon mu. To ana nan magana gyara kuma da wato ai ya kamata musulmi su samu shugaba, ya kamata kaza. Mu abin da muke cewa, in aka ci gaba da ilimi, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wani yanayi wanda zaka ga Allah ya fitarwa da musulmi wane ne shugaba. Amma irin yadda wasu suka ɗauka, a to ai marmaza a sa shugaba, to a kafa ƙungiya, to a rinka taro, to a rinka kaza, a rinka kaza, mu gaskiya ba mu da wannan a cikin manhajinmu. Saboda haka mu ba ƙungiya ba ne balle a ce wani shine shugaba. Kamar yadda ainihin wato nakan ji wasu na cewa Albani shugaban salafiya, ni kaina sai abin ya bani dariya. Ni ban san ni ba shugaban kowa ba ne, ni ma kuma ban shugabantar da kowa ba. Amma lallai na yadda ni malamin wane ne da ya zo koyon karatu a wurina, kuma lallai na yadda ni almajirin wane ne don na yi karatu a wurin shi, kuma na yadda ni almajirin wane ne don ina yin karatu a wurin shi. Amma magana shugaba kamar yadda za ka ji mutanen Izala ko mutanen ɗariƙa ko mutanen Shi'a, to wannan mu ba irin haka ba ne. In fact, mu ba mu ma yadda da wannan ba, kyama muke yi gaskiya.
Mu kawai abin da ya dame mu shine waye zai karantar da mu ilimi, to shikenan ya wuce karantar da mu ilimi. In ya riga in kai ilimi, shikenan ka tafi, abin da aka karantar da kai ka je ka karantar kawai. Ran da buƙata ta taso, kana da buƙata, sai ka je wurin shi: "Ala gafata malam, eh, ina so zan sanya wa almajirai na karatun littafi kaza, shine nake so a karmakallahu, ko yaya za abin nan ko menene?" Misali, "A ala gafata malam, zan karanta littafi kaza ne, ina neman nuska kaza akan littafin." Misali yanzu kamar wannan littafin jama'a, tun da Samir ya sa aka buga shi, ƙwaya ɗaya ne rak muka iya samun shi. Kun ga nuskar asalin tsohuwan bugun littafin Umdatul Ahkam din, gashi asali da Samir ya sa aka buga shi. To ina son in karantar da littafin a Najeriya, amma shi ke nan mana ƙwaya ɗaya. Sai da muka shekara 3 ne wa Samir magana akan a buga littafin, a buga littafin. Ƙarshe dai sai aka buga littafin. Masha Allah, walillahi alhamd, ana buga littafi ya wadata. Yanzu duk wanda ya tafi aikin hajji ko umara, kana cewa Umdatul Ahkam sughra, kubra afwan, ta Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi, ta hakikin Dr. Samir, sai ga an kawo maka wannan. An fahimta? To kaga yanzu muna nan, wata ran sai ka ji mun sanya karatunta. Ina zaune a Yola ina ɗalibi, wata ran da azahar ne na yi sallah azahar, sai ga Samir ya bugo min waya. Ina gaya muku irin alaƙan ne. Sai ga Samir ya bugo min waya. Da muka gaisa sai ce, "Bacci kake?" Sai na ce, "A, ina zaune ne na yi sallah." Sai ce, "Wace sallah kai?" Sai na ce, "Azahar." Sai ce, "Allahu akbar, mu kuma tun da zaman gama la'asar." Wace yanzu ƙarfe nawa ne a Najeriya? Na ce ƙarfe 1 ne da rabi. Sai ce, "Masha Allah." Ya ce yanzu yanzu ga littafin Al'aslu ya fito na Sifatu Sala, mujalladi 3. Ya ce gashi nan na aje maka kwafi ɗaya, akwai wanda za ka aiko ne ko kuwa in aika maka Makka yan uwanka su karɓa? Saboda akwai wasu Hausa yan uwanmu, abokanmu a Makka, su ake aika. Irin wannan ce kawai alaka jama'a. Bayan wannan ba wata alaka, ba wata alaka kawai, iyakar alaka kenan. Ko an fahimta? To suna nan a kowace ƙasa, sai ka buga sai ka ƙaru. To wannan alaƙa kuma irin ta ce muke so ɗin ta kasance a Najeriya. Kai salafi ne, ni salafi ne, eh, ba wai sai mun haɗu mun kafa wata ƙungiya ba. Domin lokacin da za mu haɗu mu kafa wata ƙungiya, bayan mun saba wa tafarkin da muke a kai, to kuma mun buɗe wa kanmu ƙofar da muka toshe. Mutanen nan dama suna cewa shugabanci muke so, shi yasa muka ƙi shiga cikin ƙungiyarsu, shi yasa muka ware. To sai kuma suka ji an ce mu ma mun kafa tamu, shikenan. Sannan kuma duk hayaniyar da muke ganin tana faruwa a wata ƙungiya, ita ba ta faru. To amma da yawa akwai waɗanda suke da'awa ta salafiya sun yi fushi da mu akan wai dan me ba za a zo a haɗa ƙungiya ba, dan me? A'a, bari ka ji abin da muke cewa. Kar ka sake ka fara da'awar salafiya sai ka san ka nuna, sai ka san ka shirya, sai ka san ka tsayu da kafarka. Amma kana ganin cewa kai kana son kai da'awar salafiya, amma in wani bai zo kun haɗu ba za ka iya ba, to gaskiya baka cancanta ba. Da ka gani yanzu alhamdulillah ina cewa na shirya, amma shirin ba na ganganci ba ne. Sai da na je na zauna ne ta karatuttuka a wurinsu tukuna, sannan na zo na dubi a wannan yanayin ƙasar, in ka zo ka ce za ka yi da'awa, waɗanne irin ilmomi ne da shiri kake buƙatar ka yi? Duk sai da na je na sallahantu, na shirya da wannan tukuna, sannan sai na bayyana. Don haka kaf yau da zai zama duk wani wanda yake salafi ne ba shi a duniya kaf, la qaddar Allah, kada Allah ya nuna mana haka don annoba ce, amma da za ta zama haka ko ba abin da zai sa ka ji na ce na daina da'awar salafiya, don ba wani littafi da nake karantarwa a yanzu wanda zan ce ina zuwa ne in ɗauko karatun sannan in zo in karantar. Don haka malamin ya mutu, to ni ma na karatun ya tsaya, babu shi. Sannan ina tabbatar maka da cewa insha Allah, idan Allah zai raya ni nan da shekara 50 mai zuwa gaba, don Allah so ina da abin da zan karantar. To don haka kar ka ce za ka fito da'awa ta salafiya sai ka sallahantu da ilimi, sai ka shirya, kuma sai ka goge, sannan kuma ka yi haƙuri ka nuna game da rayuwa tukuna, saboda akwai ƙalubale game da da'awar masu yawa za su yi ta tasowa. Akwai matasa da yawa da suka taso suna da'awar salafiya ɗin kamar yadda suke cewa, amma ba su koya ba, ba su ƙware ba, kawai suna ɗan ji ne suna kwaikwayo.
Me ya faru lokacin da wannan hayaniyar ta shigo ta Boko Haram? Galibinsu sai suka tafi suka shiga, sai suka ce to ai wannan ce ma salafiya. A daidai lokacin mu kuma da mu da sauran malaman duniya muna ta rubuce-rubuce ne game da waɗannan abubuwan cewa ba daidai ba ne. Dubi nan gaba na, littattafai ne waɗanda malamai suka rubuta na ɓangarorin duniya daban-daban akan me? Akan bayyana wannan irin tafiyar ta Boko Haram khawarijanci ce, ba daidai ba. Dubi Al'as'ila Ash-Shamiyya, Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Matasa ne 'yan Sham suka rubuto tambayoyi, suka zo suka zauna suka yi mishi tambayoyi akan waɗannan irin abubuwan. Gashi Al'as'ilatul Yamaniyya, Malam Muqbili Alwadi'i. Gashi nan At-Tahriru li Mas'alati Takfir Al-Fi'atu Dalla, iqra masiraka qabla an tufajjir. Kai marmaza ka karanta matsayinka kafin ka buga wa kanka bom. Wannan littafin jama'a, gashi game da 'yan Boko Haram ne aka rubuta, ba ma fa na Najeriya ba, don wannan matsalar mu mun fuskance ta ne a ɓangarorin duniya fiye da shekaru 15 kafin ta iso nan. Saboda haka tun lokacin ne ake ɗauki ba daɗi da matsalar. Gashi wannan, gashi yana cewa ka karanta matsayinka kafin ka buga bom ɗin tukuna, yadda in ka buga bom ɗin kai ka san wuta za ka wuce. To gashi iqra masiraka qabla an tufajjir. Duk wanda ke son wannan littafin, an tashi karatu ya tsaya, muna nan da shi. Ka tsaya sai ka saya. An fahimta jama'a? To abin da muke cewa jama'a, kun ga ashe aiki ne wanda mu tuntuni mun shirya, kuma mu mun riga mun san yaya da'awar take. Amma waɗanda su sun yi alkafira ne suka shiga cikin da'awar, kawai abin da suke gani wa ai Qur'ani da sunna ne. A'a, sai zama kaf duk inda muke, yadda ka ji na rinka yin laccocin nan akan Boko Haram, ana ta zagi na, su ɗin suna ta tsine albarka, suna ta barazana. Haka sauran waɗannan su Ali Hassan suke ta rubuce-rubucen waɗannan littafai, haka suke ta bugawa. Gashi Al'as'ila Al-Qatariyya, Usaimin, duk waɗannan fa kaga wannan Usaimin yayi, wannan Usaimin yayi, wannan Khalid Al-Anbari yayi, wannan Ali Hassan yayi, wannan ainihin Wadi'i yayi, wannan Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Waɗannan duk malamai ne da ke da'awar salafiya. Duk kuma waɗannan littafan akan Boko Haram ne, kuma za ka sami irin su muna nan da su a makarantar nan sun fi guda 10, dukkan su akan wannan da'awar. Kuma ba ma akan waɗannan na Najeriya ba fa, akan waɗancan da suke yin abubuwan can a duniya. Ashe kenan kun ga ita da'awar in ba iya ta kai ba, ba ƙwarewa kai game da ita ba, to abubuwa za su yi ta zuwar maka waɗanda za su yi ta rikide maka, sai ka kasa gane me bambancin kaza da kaza. Shi yasa na ce lokacin da aka ji muna da'awar, mutanen ƙungiyar Izala sai suka ce ai da'awar su ce muke yi muka fita. Na tabbatar kai da kake saurare na ka sha jin wannan kalmar cewa ai da su Albanin su ma a Izala suke suka fita. Kaga ba haka tarihin yake ba. Sannan waɗannan kuma da suka yi zarɓaɓi suka wuce suka shiga cikin Boko Haram ɗin, su kuma sai su ce to yanzu suka ji salafiyar ta gaskiya. Abin da muke cewa, dukkan ɓangarorin biyu ba su tsaya sun jiya muke da'awar ba. Don haka jama'a, a taƙaice mu dai ba ƙungiya ba ce, kuma ba mu da wani shugaba ƙwaya ɗaya wanda za a ce wannan shine shugaba da ake bi ko wannan shine wanda ake saurare, amma muna da alaƙa ne ta ilimi tsakaninmu. Sannan wani abin sha'awa kuma, mu da ke bin manhajin salafiya kaf ɗinmu a duk inda muke, muna da alaƙa ta ilimi game da duk wanda muka yadda yana da ilimi, ko da ba salafiyanci yake bi ba. Ku ji wannan da kyau. Yanzu misali kamar Sheikh Sharif Saleh, wanda yake duk wanda ya san shi a Najeriya ko a duniya ya san shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. In ka je ka tambaye shi mecece alaƙar shi da Albani, zai gaya maka. Har gidan shi na kan je mu zauna muna tattauna matsaloli na ilimi tare da ni na san shi ɗariƙa yake bi, shi kuma ya san ni ahli sunna ne, manhajin salafiya muke bi, kuma mu tattauna akan matsaloli na ilimi. Me yasa? Ni na san yayi karatun hadisi. To kaga da kungiyanci muke bi, kaga ba yadda dan Izala zai je gidan dan ɗariƙa, ba sa zuwa, ba sa kallon juna da rahama. Mu ko ba abin da ya shafi, za mu tattauna da kai mu ji menene kaza, me za ka ce game da kaza. Daga haka in ma wata fahimta ce ka fahimtar da mu ko mu fahimtar da kai. Saboda haka jama'a kun ji wannan.
Amma 'yan ruɗu da 'yan hayaniya za ga ba abin da ya shafe mu da su. To, wannan yake cewa menene hukuncin zana layi a masallaci domin tsayar da sahu? Wannan ba daidai ba ne. Ko zana layi ko fitar da tef ko salatef, a sahu ana tsaye da shi da kane. Ina fata an gane. Wannan yana cewa yaushe ne lokacin yin zikirin safiya da maraice? Zikirin safiya da maraice nau'i biyu ne. Akwai zikirin safiya na bayan sallah asuba, akwai zikirin safiya na bayan ka riga ka yi sallah asuba ka kintsa, sai kuma ainihin ka zauna. Abin da ake nufi da safiya a nan, kafin rana ta take. Don haka ƙarfe 9, ƙarfe 10 misali, daga lokacin sallar walaha ko lokacin sallar idi, kamar ƙarfe 8, ƙarfe 9:30, ƙarfe 10 misali. To waɗannan. To na maraice kuma, imma bayan sallar magariba, shi ma ana kiran shi na maraice, imma wanda za ka yi da la'asar kafin rana ta faɗi. Don haka ya danganci wanne ne kake abin nan. Wannan yana magana cewa wannan nassi ne akan cewa mai yin sallar magariba ya bi mai yin sallar isha kuma ya riga shi sallama. Nassoshi ne na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayyukan sahabbai da tabi'ai, suna nan zankame a cikin littafin Al-Muhalla ta Ibn Hazmin, a cikin mujalladi na 2, juz'i na 3, shafi na 225, a tahqiqin Ahmad Shakir. Za ka karanta kusan shafi 30 ya ce yana bayyana dalilan da maganganu. Shine na zo sallah ne ta magariba, ashe na makara har an yi magariba, har an jira, har yanzu gashi an shiga isha. To a cikin shari'a, yadda shari'a Annabi ta nuna shine sai kai me? Sai ka ainihin wato kabbarta sallar ka ta magariba, kana bin su, amma su isha suke yi. To dalilinka da kake tambaya, to yaya za a yi shi ya yi sallama daga raka'a uku, liman bai yi sallama ba? Saboda iya abin dama da ya niyyata kenan, ya niyyaci uku din ne. Da aka kai uku din kuma ya kammala, sai ya sallama, sai ya fita ya ba su wuri, su kuma ainihin sai su ci gaba da sallar isha. To lokacin da suka ci gaba da sallar isha, shi kuma sai miƙe, sai ya bi wannan raka'a ɗaya ta isha. Kaga ya samu magariba cikakkiya, ya samu isha kuma raka'a farko. Sa'an nan sai in suka yi sallama, sai tashi ya ciko raka'o'i guda uku din. Ta iya yiwuwa ka ce a yo da yayi haka ya koma gefe mana ya ainihin yi sallar shi ta magariba, sannan ya zo ya marmaza ya bi sallar ainihin isha. Yin haka ya saba ma shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce idza uqimatis sala fala salata illa al-maktuba. In aka tada sallah, to babu wata sallah kuma sai ainihin wato ita wannan sallah ta farilla wadda ainihin ake yi. Don haka ka ji bayani insha Allah. Karanta littafin Al-Muhalla inda na faɗi, ka karanta ainihin wato littafin Ikhtiyaratul Ilmiya ta Ibn Taymiyyah, karanta Fiqh Sunna mujalladi na farko da littafin Subulus Salam, duk zaka samu waɗannan bayanai insha Allah. Yace waɗanne matsaloli ne ake amfani da nassi, ko kuma waɗanne wasu matsaloli ne da ake amfani da fatawa? Duk abin da ya zama ibada ce kai tsaye ko mu'amala kai tsaye wadda nasu ya zo a kanta, sai amfani da nasu ɗin. Amma idan wani abu ya taso na wani rikici ko wata buƙata, ita ce ake amfani da fatawa. Ma'ana ita fatawa ana yin ta ne don a yi maganin wata matsala. Nakan buga muku misalin fatawa jama'a. Misali, a lokacin Sarkin Kano Usmanu, Allah ya gafarta mishi, sai aka samu wata fitina sai ta bullo. Wannan fitina ita ce duk lokacin da mace ta ci gadon gida, aka ba ta gida, to in suka samu saɓani da mijinta, sai ta ainihin tafi gidanta, sai ta zamanta. Ba za ta koma gidan yayanta ba, ba za ta koma gidan dangi ba, wai don ka a mai da ita. To yanzu tunda tana da gida, gidan kanta, sai ta je ta zauna, in mijin ya zo kuma ta kore shi. To da aka gane wannan barnar, wazirin Kano a lokacin shine mahaifin wazirin Kano na yanzu, Malam Isa Waziri. To malami ne a fadar sarkin Kano. Sai suka zauna da malamai, sai aka ce ana ganin a fitar da wata fatawa, daga nan sai ta zama doka daga majalisar sarkin Kano cewa Daga yanzu ba za a sake baiwa mace gadon gida a nan Kano ba. To kaga yanzu wannan ba aya ba ce, ba hadisi ba ne, amma an yi ne don wata maslaha da malamai suke kira almaslahatul mursala, wato abu ne taso ake so a yi maganin shi. To in aka gama maganin abin shi kenan. To kaga wannan fatawar ta Kanawa ce a Kano, ba za ta zo Zazzau ba, ba za ta je Katsina ba. Wannan fatawar ita ma a wannan zamani ne da wannan fitina ta bullo. Idan wannan fitina ta gushe fa, babu buƙatar sauran wannan fatawar. Idan kun gane wannan, to a irin waɗannan wuraren ne ake amfani da fatawa. Shi yasa lokacin da wannan rikicin ya taso, jama'a, matasan nan suka rinka ɗibo littattafai na Algeria suna yi mana hujja da su cewa gashi malamai sun ce kada a shiga boko, kada a shiga aikin gwamnati, ka a shiga siyasa. Sai muka ce a fatawa ce suka yi daidai da ƙasarsu saboda wani rikici da suka samu kansu, amma wannan halin da suka samu kansu mu ba mu samu kanmu ba a ciki. 'Yan boko ne jama'a, 'yan boko, 'yan boko sosai, amma masu kishin addini, suka kafa jam'iyya ta musulunci, suka fito takara. Da aka fahimci cewa in aka sanar da zaɓe su za su kafa gwamnati, sai aka ce an wargaza zaɓen. Da aka wargaza zaɓen, sai suka ce to ba za su sake shiga zaɓe ba. An fahimta jama'a? Suka ce kuma za su ci gaba da yaƙi har sai sun karɓo gwamnati. Kun ji asalin farkon rikicin. Galibin waɗanda aka yi wannan abin suna yara, domin 1992 ne zuwa 1993, ba su san tarihin abin ba, kuma ba su bi malamai, malamai sun gaya musu ba. Shikenan, da tafiya ta tafiya, sai kai suna rubuta littafai cewa duk musulmi to kada ya shiga makaranta a Algeria, kai ya shiga aikin gwamnati, kai ya shiga siyasa, kai ya shiga ɗan sanda, kai ya shiga soja, kai ya shiga komai. Sai suka yi ta rubuta littafai akan haka. Yanzu wannan fatawar kun ji dalilin da yasa suka yi ta. To yanzu mu mun samu kanmu a wannan ƙasar. To shine, to baka ɗaukan fatawar wani gari ka kai ta wani gari sai in ta yi.